Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man walahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, yan uwa musulmi. Ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da ya karɓa mana kyawawan ayyukanmu na alkhairi, ya gafarta mana kurakuranmu da zunubanmu da takaita mu, ya ƙara mana imani da himma da ikhlasi, ya kuma rufa mana asiri duk inda muka shiga muka fito duniya da lahira. Kamar yadda muke roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta mu da kyakkyawan ƙarshe idan ajalinmu ya zo, innahu waliyu zalika wal qadiru alai. Alhamdulillahi, Allah subhanahu wa ta'ala ya kamu yau 5 ga watan Ramadana na wannan shekara ta hijiriya da muke ciki ta 1442, wanda ta yi daidai da 16 ko 17 yau ga watan 4 na shekarar miladiya 2021. Idan yan uwa suna biye da mu ba a manta ba dai muna suratu Yusuf, kuma za mu tashi a aya ta 20 da
39.
Aya ta 39 za mu tashi. Aya ta 39. Bismillah. Ya sahibai sijin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا صاحبي السجن أأرباب متفرقون خير أم الله الواحد القهار؟ ما تعبدون من دونه إلا أسماء سميتموها أنتم وآباؤكم ما أنزل الله بها من سلطان. إن الحكم إلا لله. أمر ألا تعبدوا إلا إياه. ذلك الدين القيم ولكن أكثر الناس لا يعلمون. يا صاحبي السجن أما أحدكما فيسقي ربه خمرا وأما الآخر فيصلب فتأكل الطير من رأسه. قضي الأمر الذي فيه تستفتيان. وقال للذي ظن أنه ناج منهما اذكرني عند ربك فأنساه الشيطان ذكر ربه فلبث في السجن بضع سنين.
Na'am, Annabi Yusuf alaihi salam mun ji yanda ya ƙaddamar da da'awa, ya gabatar da da'awa ga Allah subhanahu wa ta'ala kafin ya faɗa musu fassaran mafarkinsu. Wato hatta a prison ɗin ma da ya shiga, wanda wasu malamai suna cewa ya yi tsawon shekara kusan 3 ne, waɗansu suna cewa 7. Annabi Yusuf alaihi salam bai karaya ba, ya shiga irin damuwa da tunani da frustration da ake cewa a turanci, yadda za ka ga mutum wani har ya samu hawan jini ko ya samu bugun zuciya, ya shiga yanayin da bai taɓa shiga irin shi ba. Mutum da ya tashi a gidan mahaifin shi, ana ƙaunan shi, ana son shi, ana tarairayansa, ya koma rayuwar rijiya, ya fita ya koma a matsayin bawa aka sai da shi, ya zo har ya girma ya zamanto matashi a gidan sarauta, gidan jin daɗi. Kuma musamman shi abin nan ya ce a kyautata abin nan riƙonsa, a kyautata masa a gidan sarauta, ka san komai zai same shi.
Sannan kawai daidai da kyaftawa da bismillah kuma ya da rayuwan kurkuku, rayuwan prison. To kaga in wani ne gaskiya sai ka samu yawanci jini yana tashi, hawan jini ya same shi, frustration ya same shi, ka samu ana tura shi a keken guragu haka. To kaga shi bai samu wannan ba gaskiya. Ya ƙara yaƙini ga Allah. Dama can ya san ƙarshen wannan abin da ya faru da shi prison ɗin ne, shi ma ya zaɓan makansa, ya roƙi Allah subhanahu ta'ala cewa zaman kason nan ya fi masa alkhairi, zaman kurkuku ya fi masa alkhairi akan abin da matan nan suke kulle-kulle a kan shi na ya faɗa sabon Allah subhanahu wa ta'ala. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama dama ya nuna mana a hadisi akwai mutum bakwai da Allah Maɗaukakin sarki zai sanya a ƙarƙashin inuwan al'arshi a ranar tashin ƙiyama, ranar da babu wata inuwa sai wannan inuwar. Ya ce wa rajulun, da mutumin da da'atu imra'atun zatu jamalin wa hasabin faƙala a'udhu billahi inni akhafullah, ko kuma faƙala akhafu inni akhafullah. Mutumin da kyakkyawan mace mai matsayi, mai arziki, mai dukiya ta kira shi zuwa ga ya yi alfasha da ita, ya ce mata shi bai yi ba, yana tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Ina fata an gane ko? To kun ga duka irin waɗannan sun faru da waɗannan bayin Allah ɗin, kuma duk sun tsallake wannan tarkon. Annabi Yusuf sai ya ce, ya sahibai sijini, ya ku abokanai na kurkuku, abokanan zamana a kurkuku, shin a arbabun, bayan ya bayyana musu shi dalilin da ya sa ya samu wannan matsayin, ya kafurcewa masu shirka, ya ƙi ya bi masu shirka, ya ƙi ya haɗa kai da su, ya bi tsantsan aƙida da addinin iyayensa, shi yasa ya samu wannan matsayin. To shine sai ya kwaɗaitar da su, ya tallata musu wannan matsayin na tauhidi, su ma su zo mana su shiga. A shin ya sahibai sijini, ya abokan zamana na kurkuku, yanzu a arbabun mutafarriquna, bauta wa alloli masu yawa daban-daban daban-daban daban, shine khairun, shine mafi alkhairi ga ɗan adam, shine yafi dacewa, amillahul wahidul qahhar, ko bauta wa Allah shi kadai, alqahar mai tirsasawa, mahaliccin sammai da kasai. Yanzu ku duba kowace kabila da Allahnta, wannan da Allahnsu, wancan da Allahnsu, wancan da Allahnsu. Wannan Allahnsu sassaƙen bishiya ne aka sassaƙe, wancan Allahnsu wani dutse ne, wancan Allahnsu wata laka ce aka yi molding ɗinta, aka yi yumɓu aka fidda mutum. Wancan Allahn shi gashi a ruwa ne, wancan rana ne, wancan taurari ke bauta ma, wancan bishiya ga ta nan, wannan kuma sassaƙen bishiya aka fidda mutum mutumi. Shin waɗannan alloli masu yawa, kowa da irin nashi, shin su ya dace a bautawa ko kuma Allah makaɗaici mahaliccin sammai da kasai, alƙaharu mai tirsasawa, da wanne ne ya fi? Ai mata abuduna min dunihi, duk ababen da kuke bauta makoma bayan Allah nan, wallahi dukkan su shirme ne, ba sa amfanarwa, ba sa cutarwa, illa asma'an, sunaye ne kawai da kuka raɗa musu, sammaitumuha, ku kuka raɗa musu sunayen, antum wa aba'ukum, ku da iyayenku da kakanninku. Kaji wannan gunkin sunan shi Lata, wancan sunan su Uzza, wannan sunan shi Hubal, wancan sunan shi kaza, sunan shi kaza, kowane Allah da nashi sunan shi, da kuma mutane da suke bauta ma. Waɗannan masu bauta ma wannan gunkin ba su yadda da gunkin waɗannan zai amfane su ba, su ma waɗancan ba su yadda da gunkin waɗancan ba. Ya ce kowane Allah da sunan da aka raɗa masa, allolin kuɗin nan, sannan ku kuka ƙirƙiri sunayen ma kuka raɗa musu. Ma anzalallahu biha min sultan, wanda Allah bai saukar da wata hujja a cikin Alƙur'ani ko cikin littattafai na sunayen da kuka ba su ba, ba inda Allah ya ce a bautata musu, babu. Inil hukmu illa lillah, wato duk hukunci Yana ga Allah subhanahu ta'ala, shine mai hukuntawa, shine mai zartarwa, shine wanda ya cancanta a bautata masa, domin duk wani abin da aka gani a duniya Allah shine ya halicce shi, Allah shine mai tafiyar da shi, Allah shine mai sarrafa shi. Saboda haka hukunci na adalci na gaskiya shine a bautawa Allah, shine adalci, domin shi Allah shi ya yi halitta, shi ya cancanta. Amma waɗannan gumakan ba sa amfanarwa, ba sa cutarwa. Ku kuka sassaƙa su, ku kuka ajiye su, ku kuke musu hidima, sannan ku bauta musu, ku ƙi bauta ma wanda ya halicce ku. Ai in alhukmu adalci, hukunci na gaskiya za a yi, to illa lillahi, Allah ne ya cancanta a bautawa, ba waɗannan gumaka ba. Amara, Allah nan da nike kiran ku zuwa gare shi ya yi umarni ce Allah ta abudu, kada ku yadda ku bauta ma wani Allah, kada ku yadda ku bauta waɗancan gumakan, illa iyahu, sai dai shi ga Allah kawai. Duk bautar ku ku karkatar da ita ga Allah Maɗaukakin sarki. Zalika dinul Qayyim, ku bauta wa Allah shi kaɗai, ku kafe a kai. Wannan shine addini tabbatacce, shine addini tsayayye, shine addini kafaffe wanda Allah Maɗaukakin sarki ya zaɓa wa kansa shi. Walakin na aktharan nasi, sai dai yawan mutane, su mafiya yawan mutane ba su la ya alamuna, ba su san da haka ba, sai suka zaɓi gumaka, suka zaɓi shirka da Allah Maɗaukakin sarki. Yawancin mutane ba su san cewa waɗannan gumakan da suke bautarwa ba sa cutarwa idan ka ce ba za ka bauta gunkin ba. In ka zo ka mari gunkin ka mai bore, ka ce daga yau ba zan bauta maka ba, ba abin da zai same ka. Gunkin ba zai taɓa iya cutar da kai ba, ba zai taɓa biyo ka ya cutar da kai ba. Haka nan idan ka liƙe masa kullum kana riƙe da shi akan bauta masa za ka yi, ba zai taɓa amfanar da kai ba. Ka yi ta kiran shi, ka yi ta bauta masa dai, ba zai taɓa ce maka na'am ba, ko ba zai taɓa biya maka buƙata ba. Sai dai mutane ba su san da haka ba. Ya sahibai sijini, bayan ya musu da'awa yanzu ya gabatar da kalman Allah, sai ya fara ba su amsan menene tambayan mafarkin nan da suka yi, wanda ɗayansu ya ce ya ga yana matse giyar inabi, ɗayan kuma ya ce yana ɗauke da waina a kansa, a tsuntsaye suna ci. To yanzu sai ya ce ya sahibai sijini, ya abokanan zamana na kurkuku, kamar ka ce ya classmate ɗina, shine ya sahibai sijini, ya abokan zamana na kurkuku. Amma a hadu kuma ga fassarar mafarkinku, kun ga ɗayanku fayaski rabbahu khamran, idan ya gama zaman kurkukun shi zai fita, kuma zai je riƙa serving ubangidan shi, wato shine wannan sarkin, zai riƙa serving nashi, yana masa hidima wajen shayar da shi giya. Duk lokacin da ya buƙaci shan giya zai kira shi ya zo ya zuba masa ya kwankwada. Shine serving kenan, zai riƙa serving mai gida. Za ka fita ma har ya koma yi wa mai gidan shi hidima na shayar da shi giya. Wa amma al-akhar, wannan shine fassaran kenan wanda ya ce ya mafarki yana matse inabi, yana matse ruwan inabi. Yace ɗayan kuma wanda ya mafarkin yana ɗauke da waina ko biredi ko gurasa a kansa a tire, tsuntsaye sun sauka suna ci, yana ɗauke da shi. To wannan kan fayuslabu, shi za a tsire shi. Fata'akulu tayru min ra'asihi, za a zartar masa da hukuncin kisa, za a falle kansa kuma a tsire gangan jikinsa, a yi crucifying ɗin shi. Fayuslabu, a tsire shi, fata'akulu tayru min ra'asi, a jefar da kanshi kuma tsuntsaye su yi ta ci daga naman kanshi. Qudiya al-amru alladhi fihi tastaftiyan, an gama ma zartar da wannan al'amarin da kuke neman fatawa a kan shi, an gama zartar da shi, wannan tabbatacce ne, babu compromising, babu ja da baya, an gama. Wannan shine fassaran mafarkinku. To ana nan, ana nan, ana nan, wato bincike sai ya nuna, bincike sai ya nuna, kun san abin da ya kai su prison din, wannan kurkukun, ana tuhumar su ne sun sawa sarki mai, sun sa mishi guba a abinci don su halaka shi. To ana nan, ana nan, bincike da ya yi bincike sai ya nuna Shi wannan da Annabi Yusuf ya ce zai fita ɗin har ya koma bakin aikinsa da da yake na hidima a gidan sarkin, bincike zai nuna cewa bai da laifi, babu hannun shi a wannan gubar da aka sa wa sarki. Wannan wanda aka ce Annabi Yusuf ya ce za a tsire shi, a yanke kan shi, tsuntsaye su je su ci kan, shi ne aka samu da hannu na sa wannan gubar. Shi yasa za a zartar masa da menene? Hukuncin kisa. Wannan shine. Wa qala alladhi dhanna annahu najin minhuma, sai wannan da yake da tabbaci da yaƙini, zanna a nan ba zato ba ne, yaƙini, inni zanantu anni mulaqin hisabiya, yau ina da yaƙini, ina da tabbacin cewa lallai yau zan samu kyakkyawan sakamako na hisabi. Ya ce zan gamu da hisabi na. To wannan da yake da yaƙini da tabbacin cewa zai fita ɗin, sai Annabi Yusuf ya ce masa, to idan ka fita Allah ya fidda kai lafiya, ka koma bakin aikinka, na yi sarki hidima, na shayar da shi, to da Allah idan ka zo kusa da shi ka ɗan tunatar da shi, ka ce Yusuf fa har yanzu yana prison, ka tunatar da shi fa halin da nike. Domin ka san sarakuna hidiman gabansu ya musu yawa, sai su mance ma, sai su mance. Ce ka ɗan tuna mai dai, ka ce dai Yusuf yana gaishe shi, yana mai fatan alheri, ko kuma ka tunatar da shi Yusuf yana nan. Domin shi Annabi Yusuf ya san an shigo da shi ne kurkukun, shi sarkin yana sani cewa bai da laifi, an shigo da shi innocently, bai da laifi. To amma wataƙila sarki gashi ya mance da shi har ya ɗauki wannan tsawon shekarun yana nan, wataƙila ba mai tunatar da sarki, ba wanda ya tunatar da sarki. Amma tun da kai mun zauna tare, kai Allah ya yi fitanka, yanzu za ka koma bakin aikinka, na yi wa sarki hidima. To in kana ɗan mai hidima inda sai ka jefa mai magana, ka ce Yusuf fa har yanzu ranka daɗe yana can fa, ka ɗan tunatar da shi dai game da ni. Uzkurni inda rabbik, ka ambace ni, ka yi magana ta, ka tunatar da shi game da ni in ka je gun Ubangijinka, bi mana ubangidanka. Shi kuma da ya je ya fita ya koma hidima gidan sarauta, aka koma komai, daula tana samuwa, ana walwala, shaidan ya mantar da shi. Fa'ansahu shaitanu, sai shaidan ya mantar da shi zikra rabbihi, shaidan ya mantar da shi saƙon Annabi Yusuf na ya tunatar da shi a gaban ubangidansa ɗin nan. Shaidan sai ya mantar da shi. Shine dalilin falabitha fi sijini bid'a sinin, shine dalilin zamansa a kurkukun nan har na tsawon shekaru 3 da ‘yan kai, waɗansu suna cewa shekaru 7. Bid'u duk wani kirgen da bai kai 10 ba, ya wuce 5 amma bai kai 10 ba, kamar 6, 7, 8, duk waɗannan ana kiran shi bid'u. Bid'u al'imanu bid'un wa thalathuna ko wa sab'una shu'ba, bid'u yan kirgen da ba su kai 10 ba. To Annabi Yusuf dai dalilin mantuwan nan dai sai da ya zauna waɗannan shekaru. Waɗansu malamai suna ce shekara 3, waɗansu suna ce shekara 7. To ana nan ana nan sai Allah Maɗaukakin sarki ya yi wani ikonsa ya ƙaddara yadda Annabi Yusuf zai fita. Me ya faru?
وقال الملك إني أرى سبع بقرات سمان يأكلهن سبع عجاف وسبع سنبلات خضر وأخر يابسات. يا أيها الملأ أفتوني في رؤياي إن كنتم للرؤيا تعبرون. قالوا أضغاث أحلام وما نحن بتأويل الأحلام بعالمين. وقال الذي نجا منهما وادكر بعد أمة أنا أنبئكم بتأويله فأرسلون.
يوسف أيها الصديق أفتنا في سبع بقرات سمان يأكلهن سبع عجاف وسبع سنبلات خضر وأخر يابسات لعلي أرجع إلى الناس لعلهم يعلمون.
Na'am, ku duba Allah da ikonsa, idan ya tashi kaddara wa bawansa abu, shi kenan. Me ya faru? Sai Allah Maɗaukakin sarki sai ya jefa wa sarki wani irin mafarki. Dama waye masanin mafarki, fassarar mafarki? To yanzu Allah ya fara kuma ya shirya yanda Annabi Yusuf zai fito. Sai Allah ya kawo musu wani abin ilimin da ba wanda zai san fassaran shi sai Annabi Yusuf ɗin. Ainan dole a tuna da shi ai. Wa qala maliku, wata rana sai sarki ya fito a fadansa cikin jama'ansa, sai ya ce, kai, inni ara, ni fa ina yawaita ganin wani irin mafarki. Ara, yana ganin mafarkin frequently, jifa jifa, ba wai sau ɗaya ba ne. Ya ce duk lokacin da na kwanta nakan yi mafarkin saba'a baƙaratin, shanu guda bakwai, simanin, ƙosassu masu ƙiba a gefe guda, ya akuluhunna sab'un ijafun, sai ga waɗansu kuma shanu guda bakwai ramammu, ƙeƙashassu, ƙanjamammu, motsatsu, bushassu, su kuma gefe. Ga waɗannan opposite ɗinsu su kuma ƙosassu, sai ga waɗannan tsamurarrun suna cinye waɗannan. Abun mamaki, maimakon masu ƙiban ne kuma za su cinye waɗancan ɗin, sai waɗancan ɗin kuma suke ɗanka da waɗannan. Kaga ai ko a faɗa kan tsamurarre ai tuni za a buge shi, amma tsamurarren ne yake da ƙarfin kuma suna danna waɗancan ɗin suna cinye su. Shi ya yi mamaki. Wannan mafarki guda ɗaya da yake yawaita yi a gefe ɗaya kenan. A wani mafarki a gefe na biyu kuma, wa sab'a sumbulatin, sai ga waɗansu zangarniyoyi ko na alkama, zangarniyoyin alkama, an san zangarniya na alkama, hudurin, ga sunan kore, alaman cewa sun yi kyau, sun yi yabanya. Ga waɗansu kuma zangarniyoyi can bakwai su kuma a gefe ya bisa sun bushe sun motse. To shi wannan mafarkin fa yana buƙatan gaskiya a bayyana masa. Ga shanu bakwai ƙeƙasassu suna cinye waɗansu bakwai ƙosassu masu ƙiba. Dan ga waɗansu zangarniyoyi na alkama wanda sun yi kyau, sun yabanya, ‘ya'yansu sun fito sun yi kyau guda bakwai. Ga waɗansu kuma bakwai irin na alkama, amma su kuma sun bushe sun yankwane. Wannan shine mafarkin da sarki yake yawan yi idan ya kwanta. Ya tara mutanen gari gaba ɗaya, har da shi wannan, tunda masu masa hidima kan wannan yana kusa da shi ai dama duk inda sarki mai martaba ke suna kusa ai, suna riƙe da abun nan na giya haka na abin sha. Ya ce, ya ayyuhal mala'u, ya ku taron jama'an nan gaba ɗaya, in ji sarki da na gayyata, aftuni fi ru'yaya, ku bani fatawan wannan mafarkin, a fassara mu wannan mafarkin, me yake faruwa ne, me zai faru ne? In kuntum lirru'ya ta'burun, idan kun san fassaran mafarki, ku masana ne na fassaran mafarki, ku masana ne na ma'anan wannan mafarkin, maza maza a bani fatawa, in ji mai martaba. Qalu, duk jama'an da suke wannan wajen sai suka ce ma mai martaba, ai adghathu ahlamin, wannan wani shirme ne kawai na irin mafarki, wato kame-kame ne da wani irin menene harƙalla, haɗe-haɗe kawai irin na mafarki, babu komai a ciki.
Kawai abu ne kawai wanda yake zuwa ya wuce. Saboda haka mu ba za mu iya sani, wannan sake-sake ne kawai irin na mafarki. Wannan babu wani abu kawai a iya fahimtar mu kenan. Amma a gaskiya dai, wa ma nahnu bi ta'wilil ahlami bi alimin, mu ba mu da ilimin fassarar mafarki, ba mu sani ba. Amma mu a ganin mu, ya mai martaba, insha Allahu kalau kake, ba abin da zai same ka. Wannan sake-sake ne kawai na me irin na mafarki. To a nan ne fa wannan ɗin ya tuna da Annabi Yusuf da ya ga duka an kasa amsa, ya ce, a'a, ai akwai Annabi Yusuf wanda na zauna da shi a kurkuku. Ha, ai dama ya ce ma umma tuna mai, ashe ma in tuna ma sarki. Ku duba, sai da aka shafe shekaru, yanzu Allah ya shirya. Wa qala alladhi naja minhuma, sai wannan da ya samu kuɓuta daga wato kurkukun nan, waddakara ba da ummatin, sai ya tsaya ya tunani na wani ɗan lokaci, yana ta tunani, yana ta tunani na wani ɗan lokaci. Sai ya tuno, ai ga Annabi Yusuf sun zauna tare a kurkuku, ai masanin mafarki ne, shine dalilin mafitan shi, kaza da kaza da kaza da kaza da kaza. Sai ya daga hannu ya ce, mai martaba, ina da magana. Ya ce, ana unabbi'ukum bi ta'wilihi, ya mai martaba, ni zan zo muku da fassarar wannan mafarkin, amma fa arsilun, ina son ku aike ni, akwai wani malami da zan je yi fatawa a gare shi, yanzu yanzu dan dawo muku da amsan wannan mafarkin. Ina fata an gane ko? To sai aka ce fa arsilun, aka ce to je ka, an maka izini, je ka maza maza ka nemo fassarar wannan mafarkin, ka zo nan muna zaune ka faɗa mu. Ya garzaya ya tafi kurkuku, yana isa sai ya ce, Yusuf, ina Yusuf, ayyuha Siddiq. Ku duba, sai ya kira shi, ya kai mai gaskiya, ya kai siddiƙin mutum, eh? Aftina, da Allah ga abin da ya taso, an yi cincirindo, an haɗu a fadan mai martaba, ga abin da mai martaba ya gani, gashi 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 gashi, an tara dukkan mutane, an tara dukkan masana, an tara dukkan manya mutanen gari, amma babu wanda aka samu ya ba da fassarar wannan mafarkin. Shi yasa na ce musu ni na san wanda ya sani, shi yasa na zo gabanka. Aftina, ka ba mu fatawa, fi sab'i bakaratin, game da shanu guda bakwai, simanin, masu ƙiba, ya akuluhunna sab'un ijafun, wanda ga waɗansu guda bakwai a gefe ramammu kanjamammu suna cinye su. Me yasa aka samu akasi haka? Ramammu suna cinye ƙosassu. Sannan kuma fatawa ta biyu, aka raba kalla, wa sab'i sumbulatin, akwai zangarniyoyi da mai martaba yake mafarkinsu guda bakwai, na alkama ko na dawa ko na shinkafa, zangarniyoyi dai wanda sun yi kore shar, sun yi kyau, sun yi yabanya masu ban sha'awa. Wa ukhra ya bisati, sai ga waɗansu bakwai kuma ire-irensu, su kuma busassu, su yankwane. Ka ba mu fassara da fata wannan mafarkin da mai martaba yake yawaita yi. Ka yi sauri, la'alli arji'u ila nasi, ina son maza maza in koma in samu mutane, la'allahum ya'lamun, domin in faɗi abin kowa ya sani. Na'am.
قال تزرعون 7 سنين دأبا فما حصدتم فذروه في سنبله إلا قليلا مما تأكلون. ثم يأتي من بعد ذلك سبع شداد يأكلن ما قدمتم لهن إلا قليلا مما تحصنون. ثم يأتي من بعد ذلك عام فيه يغاث الناس وفيه يعصرون.
Na'am, Annabi Yusuf ya ce ga fatawa, ga fassarar mafarkin. Ƙala, Annabi Yusuf ya ce masa, to tazra'una sab'a sinina, fassarar mafarkin na farko na shanun nan da wannan na abin nan ɗin na wannan zangarniyoyin, Ya ce za ku yi shuka na tsawon shekara 7, da'aban, shekara 7 masu bin juna, kada a samu tazara a tsakani. Ku yi noma a shekara ta farko mai yawa ku ajiye, ta biyu ma mai yawa ku ajiye, ta uku ma mai yawa ku riƙa tarawa. Qala tazra'una, za ku yi noma 7 sinina na tsawon shekara 7 da'aban masu bin juna. Fama hasattum, duk abin da kuka girbe na amfanin gona na waɗannan shekaru 7 ɗin, fadharuhu fi sumbulihi, ku riƙa barin shi cikin zangarniyoyin, kada ku cashe shi, kada ku cashe shi, ku bar shi a cikin zangarniyan. Kamar in dawa ne a yanka ka a bar shi kar a cashe shi, in masara a bar shi cikin totuwan yanda yake, kada a buga shi. Idan shinkafa ce ko alkama a batta cikin totuwar, a cikin abun nan zangarniyar. Illa qalilan mimma ta'kulun, ɗan kaɗan za ku ɗebo wanda za ku riƙa ci, shine za ku riƙa tsakurowa kaɗan kuna cashewa kuna ci. Amma sauran da kuka tara a rumbu a sto, ku bar shi cikin zangarniyoyin, kada ku cashe shi. Na tsawon shekara 7 abin da za ku riƙa kenan, ku riƙa storing ɗin shi kuna ajiya, sai ɗan kaɗan da za ku riƙa ci shi za ku riƙa ɗan zaƙulowa haka kuna cashewa kuna ci. Thumma ya'ti ba'da zalika, bayan waɗannan shekaru 7 ɗin da ake ta muku ruwa, kuke ta samun damina kuke noman, to bayan waɗannan shekaru 7 za a yi waɗansu shekaru 7 masu fari, fari babu ruwa, ruwa ba zai sauka ba. Shine ya'ati ba'da zalika sab'un shidadun, za ku gamu da waɗansu shekaru 7 masu tsananin gaske wanda babu ruwan sama, ruwan sama zai season, za a samu rashin ruwan sama. To wannan rashin ruwan sama da za a samu a waɗannan shekaru 7 ɗin, to kaga ai su ne kamar shanu ƙeƙasasshun wanda babu maiƙo, ko ba haka ba? Yanzu su ne waɗannan shekaru 7 ɗin na rashin ruwan sama shi ne za a yi amfani da su a riƙa cin abin da aka tara na waɗancan shekaru 7 ɗin. Kaga ai shekaru ƙeƙasassu, busassu, yankwanannu yanzu sun koma suna cin shekaru masu me, masu abinci da ƙoshin. Ina fata an gane, shi ne fassaran waɗannan shanu 7 ɗin. Kuma yanda aka bar amfanin gonan cikin zangarniyoyin ba a cashe ba, to shine waɗannan zangarniyoyi guda 7 masu yabanya ɗin. Waɗannan shekarun da ba za a samu komai ba, shi kuma ba za a girbe komai ba, zangarniyoyin za su fita babu komai. To su ne za a juya akan waɗancan zangarniyoyin a riƙa cinye su. Ya ce illa waɗannan shekaru 7 ɗin da za su zo wanda babu ruwan sama, shekaru masu fari, to su ne ya akunna ma qaddamtum lahunna, su ne za su cinye abun da kuka tara na waɗancan shekaru 7 farko. Illa ƙalilan, sai dai ɗan kaɗan ne za ku rage min ma tuhsinun, iri, sai dai iri da za ku ɗan rage kaɗan wanda za ku shuka bayan waɗannan shekaru 7 ɗin. Ina fata an gane ko? Kun ga waɗannan shekaru 7 masu tsanani na farin za su zo, a cikinsu ne za a cinye abun da aka tara a shekarun 7 farko ko? To idan aka cinye ɗin, ya ce sai dai ɗan kaɗan ne zai rage, wanda shine irin da za a yi shuka a baɗi bayan wuce shekaru 7 ɗin nan, shine ma tuhsinun. Sai dai iri kawai ku ɗan rage iri kaɗan wanda shine kuma za ku daɗa shukawa bayan gushewan waɗannan shekaru 7 na fari ɗin. Thumma ya'ti min ba'di zalika, sannan kuma za a samu min ba'di zalika, bayan waɗannan shekaru 7 ɗin za a samu amun, wata shekara guda ɗaya, fihi yughathun nasu, wanda mutane fa za a rasa abinci a gari gaba ɗaya, sai an riƙa kai agaji, sai a riƙa kai agaji. Wa fihi ya'sirun, kuma a cikin shekarar ne za a samu masu inabi za su riƙa matse inabinsu, za a riƙa samun duk wani abin da ake matse shi, ake extracting ruwan daga gare shi, duk wani abin da ake matsewa na 'ya'yan itace a lokacin za a same su. Su kuma inabi za su yi kyau, duk wani lemu da ake matsewa, inabi da ake matsewa, 'ya'yan itace kawai da ake matse ruwansu, su kuma su ne kawai za a riƙa sha, amma babu abinci.
Sai an kai wa mutane ɗauki, sai mutane an kai musu taimako. Ya ce wannan kaje shine fassaran mafarkin kenan. Na'am.
وقال الملك ائتوني به، فلما جاءه الرسول قال ارجع إلى ربك فاسأله ما بال النسوة اللاتي قطعن أيديهن، إن ربي بكيدهن عليم. قال ما خطبكن إذ راوتن يوسف عن نفسه؟ قال ما خطبكن إذ راوتن يوسف عن نفسه؟ قلن هاش لله ما علمنا عليه من سوء. قالت امرأة العزيز الآن حصحص الحق، أنا راودته عن نفسه وإنه لمن الصادقين. ذلك ليعلم أني لم أخنه بالغيب وأن الله لا يهدي كيد الخائنين.
Na'am. Wa qala maliku, shi mai martaba sarki da ya ji bayanin da wannan hadiminsa ɗin nan ya yi na fassaran mafarkin, qala maliku utuni bihi, sai sarki ya ce a kawo mun wannan malamin, a kawo mun wannan malamin, je ka kira malamin ka ce ya zo in ji ni. Falamma ja'ahu rasulu, yayin da wannan ɗan aiken sarkin ya je wajen Annabi Yusuf ya ce wai ka zo, mai martaba yana kiranka, yana son ganinka. Kala, sai Annabi Yusuf ya ce a'a, irji ila rabbika, koma zuwa ga ubangidan nakan nan dai, ka ce ya fara tambaya, fas'alhu, ka tambaye shi, ma balun niswatin lati qattana aydiyahunna, ka ce ya tara matan nan da suka yi ta yayyanke hannayensu ɗin nan, ka ce ya tambaye su me yasa har suka yayyanke hannuwan nan nasu. Ai inna rabbi bi kaidihinna alim, lallai Ubangiji na ko ubangidana ai ya san makirce makircensu. Bi mana ai Annabi Yusuf yana rifarin ai ya san makircin matan nan nashi lokacin da suka haɗu a ƙofa, ko aka bincika ina cewa rigan Annabi Yusuf ta ina aka yaga ta, da aka samu ta baya aka yaga ta, sai ya ce Yusufu a'rid an hadha wastaghfiri li dhanbiki innaki kunti min al khati'in. Ko ya ce inna kaida kunna azim, ya ce kaidinku yana da girma. Ai ya san can ma kaidi aka kulla mun. Ka ce ya tara waɗannan matan sai ya yi fatawa, ya tambaye su me yasa suka yi haka. Ba su ma sun ce ni ma na janyo, ni ne na abun nan ba, su ma ya tambaye su yanke hannun nan nasu, su suke yanka kayansu da kansu ne ko kuma ni ne na afka musu? A wanke ni a gaban jama'a domin a dandazon taron jama'a ne. Yawwa. Kala, sai sarki ya sa aka kira matan, ya ce kai, ma kunna, me labarin ku ne? Ku bani labarin idrawattunna Yusufa an nafsihi, ko lokacin da kuka ta samma Annabi Yusuf, kuka neme shi da kanku har ta kai kuka yayyanke hannayenku. Ku gaya mun me hakikanin abun da ya faru tsakaninku da shi. Domin yana daga cikin abin da ya kai shi kurkukun nan, abun da ya afku da ku. Ku gaya mun gaskiya, me kuka sani game da shi? Kunna, sai suka ce hasha lillahi, a'udhu billahi, gaskiya tsakani da Allah, ma alimna alaihi min su'in, Wallahi babu wani mummunan hali da muka taɓa sani game da Annabi Yusuf. Bai da wani mummunan hali, bai da wani mummunan ɗabi'a, bai da wani mummunan harka. Mutum ne na Allah, taƙiyi, salihi, ƙaniti, sadiki, mutasaddiki, ƙa'imi. Ba wani abun da muka sani game da menene immorality, halaye marasa kyau. Suka ce hasha lillahi, subhanallah. Suka fara tsarkake Allah tukuna kafin suka zo suka wanke Annabi Yusuf, suka tsarkake shi. To da ta ji dandazon mata, ita matan sarkin kenan, da ta ji dandazon matan nan gaba ɗaya sun fito sun wanke Annabi Yusuf tas, sun tsarkake Allah, sun ce ba su taɓa bai attempting na taɓa su ba, su ne suka yayyanka kansu da kansu don kawai sun ga kyawun suran shi. Da ta ga waɗancan sun yi confessing, sun faɗi gaskiya, sun wanke kansu, qalat imra'atul aziz, ita ma sai ta miƙe ta ce al'ana hashasal haqqu, ya ce yanzu gaskiya ta bayyana, yanzu gaskiya ta bayyana ƙarara, ranar wanka ba a ɓoye me. Ta ce ana rawattuhu an nafsihi, ta ce tsakani da Allah, tsakani da Allah, labarin da da aka ji ya wakana tsakanina da shi, ni ne da kaina na neme shi. Wa innahu lamina sadiqin. Annabi Yusuf abinda ya faɗa a can baya cewa ni ne na neme shi, ya faɗi gaskiya. Mutum ne mai gaskiya, ya faɗi gaskiya, shine mai gaskiya, ni ne na neme shi. Yawwa, zalika, wannan confession ɗin, wannan maganan, wannan gaskiyan da na fito na faɗa ƙarara, liya alama, ina son Annabi Yusuf ya sani har gaban Allah, anni lam akhunhu bil ghaibi, ni ban ha'ince shi ba, ban zalunce shi a bayan idon shi ba. Ai yanzu Yusuf ɗin baya nan, ko ba haka ba? Yanzu abin da suke faɗa, ai shi yana can prison ne. Ya ce to yanzu ina faɗa a bayan idon shi, kar ya ɗauka na ha'ince shi. Ai mutum ya fi ha'intan mutum ya mai ƙarya, ya mai ƙazafi a bayan idon shi. Ya ce to ni ya sani ni ba zan ci amanan shi a bayan idon shi ba, ba zan faɗi ƙarya a game da shi a bayan idon shi ba. Inni lam akhunhu bil ghaibi, ni ban ha'ince shi a bayan idon shi ba. Kun ga baya nan, amma na faɗi haƙiƙanin abin da ya faru, shine mai gaskiya, ni ne na neme shi. Domin wa annan laha, ko a daɗe ko ba jima, annan laha la yahdi kaidal kha'inin, Allah baya taɓa bawa masu makirci da ha'inci nasara. Allah baya taɓa shiryar da su, Allah baya taɓa ba su nasara, ko ba daɗe ko ba jima. Bi ma'ana, ko ba daɗe ko ba jima, in kai mutum ƙarya da sharri da ha'inci ka ci amanan shi, ko da ka kuɓuta a nan duniya, ba za ka kuɓuta a gobe kiyama ba. To ta ce ni na wanke kaina tun a nan duniya, don na san ko ba daɗe ko ba jima, Allah ba zai taɓa ba maha'inci nasara ba. Ko da yana gani ya ci nasara a nan ta dalilin ha'incin da ya yi ɗin, ya samu wani abu, to ba zai taɓa cin nasara a gobe kiyama a gaban Allah ba. To saboda haka na fito ƙarara, Annabi Yusuf shine mai gaskiya, ni ne marar gaskiya. Na'am.
وما أبرئ نفسي إن النفس لأمارة بالسوء إن النفس لأمارة بالسوء إلا ما رحم ربي إن ربي غفور رحيم.
Ta ce na faɗi gaskiyan a gaban jama'a, a gaban idon mutane, ni matan mai martaba Zaliha, ni na nemi Yusuf. Kuma ina tabbatar muku, wa ma ubarri'u nafsi, babu wanda ya isa ya fi ƙarfin zuciyansa. Innan nafsa la'ammaratun bisu, zuciya dama mai umurtan mutum ne akan saba wa Allah da bin sha'awan zuciyar. Zuciya ce ta ɗauke ni, bin sha'awar zuciya ce, zuciya ce ta rinjaye ni na aikata haka. Kuma babu wanda ya fi ƙarfin zuciyar shi ta rinjaye shi ya bi sha'awarta.
Domin illa ma rahima rabbi, sai wanda Allah ya tsare, ya kare, ya kange, shine wanda ike iya wa zuciyarsa idan sha'awar zuciyar mutum ta motsa. Sai wanda Allah ya tsare kawai, iri yanda ya tsare Yusuf, iri yanda ya kare Yusuf, shi Allah ya kare zuciyarsa, amma ni tawa Allah bai kare ni ba. To ba zan kuɓutar da kaina ba, son zuciya ne ya fi ƙarfi na nabi, kuma babu wanda ya fi ƙarfin haka. Inna rabbi, na yadda na yi confessing, na yi kuskure, kuma inna rabbi gafurur rahim, Ubangiji na mai gafara ne, mai rahama ne, shi yasa na fito na nuna na yi ɗin, Allah ka gafarta mu. To mene in ka fito ka gaya ma wanda ka cuta haka? Kullum abin da Allah yake so gabawa, ka yadda ka saba mai, ka yadda ka yi kuskure. Wace addu'a, menene sayyidul istighfar? Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu abu'u laka ko abu'u laka bi ithmi a'udhu bika min sharri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Allahumma ya Allah, anta rabbi, kai ne Ubangiji na, la ilaha illa anta, babu wani abin bauta da gaskiya sai kai. Khalaqtani, kai ka halicce ni, wa ana abduka, ni ne bawanka, wa ana ala ahadika wa wa'adika mastata'tu, ina kan alkawarinka da addininka da tafarkinka gwargwadon iyata. Abu'u laka bi ni'imatika alayya, ya Allah na yadda da dukkan ni'imomin da ka mun. Wa abu'u laka bi ithmi, ya Allah ina tabbatar maka da laifufukan da nike yi maka, ina maka laifi, ina maka kuskure, ya Allah ni mai kuskure ne, na yadda da kurakuran da nike yi, ni mai zunubi ne, na yadda da zunuban da nike maka. Faghfirli, ya Allah ka gafarta mun, fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta, ba mai gafarta mun zunuban nan sai kai. Shine wallazina idza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum dhakaru Allah fastaghfiru li dhunubihim wa man yaghfiru dhunuba illa Allah wa lam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. Ulaika jazaohum maghfiratun min rabbihim wa jannatun tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha abada wa ni'ma ajrul amilin. Allah ya yaba wa bayinsa wanda idan suka aikata zunubi nan take sai su dawo Allah, su tuna Allah, su nemi gafaran wannan zunubin da suka yi, su yadda cewa sun yi ɗin, ba sa musawa, su nemi Allah ya gafarta musu, kuma ba sa ci gaba akan wannan zunubin suna sane, sai dai nan gaba su sake fadawa bisa kuskure, domin sun san ba mai gafarta musu wannan zunubin sai Allah. Shi yasa suka koma wa Allah suka nemi gafararsa. Allah ce sakamakon waɗannan mutanen ita ce aljanna wanda ƙoramai suke gudana a ƙarƙashinta, za su shige ta kuma khalidina fiha, suna dawwama a ciki, wa ni'ima ajrul amilin, madalla da aikin ladan masu aiki, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Wallazina la yad'una ma'allahi ilahan akhara wa la yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bil haqq wa la yaznun wa man yaf'al dhalika yalqa athama yudha'af lahu al-'adhabu yawma al-qiyamati wa yakhludu fiha muhana illa man taba wa amana wa amila amalan salihan fa ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanatin wa kana Allahu ghafurar rahima. Allah ce duk wanda Allah ya yaba ma wanda ba sa shirka da Allah, ba sa kisan kai, ba sa zina. Wanda ya aikata waɗannan abubuwa yake aikata su a duniya ya mutu bai tuba ba, yudha'af lahu al'azabu yawmal qiyamati, za a ninninka masa azaba a gobe kiyama, wa yakhludu fihi muhana, ya dawwama a cikin azabar wutan yana kaskantacce, wulakantacce. Sai Allah ce illa man taba, sai wanda ya tuba daga barin shirka, ya tuba daga barin kisan kai, ya tuba daga barin zina, wa amana, ya ƙara jaddada imani shi ga Allah, wa amila amalan salihan, ya aikata aiki na ƙwarai. Allah ce fa'ula'ika yubaddilu lahu. Allah ce to waɗancan ta'asan da suka yi ma na zina da na shirka da na Kisan kai, Allah ce sai Allah ya juya su mazunuban sai su koma lada. Fa'ula'ika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat. Ba wai Allah ya share musu ba ya ce ku je na yafe, na share. A'a, Allah zai ce a ɗauko wannan girman zunuban, sai Allah ce a yi converting ɗinsu su zamanto lada. Wa kana Allahu gafurar rahima. Shi Allah mai gafara ne, mai rahama ne. Babban abin da ake so gabawa, ka yadda kai mai takaitawa ne, ka yadda kana kuskure, ka yadda kana taɓa Allah ɗin. Ba wanda baya taɓa Allah a cikinmu, bari in ga muku gaskiya. Tunda kai ba ma'asumi ba ne, ba annabin Allah ba ne, ba kai ba mala'ika ba ne, ba ta inda ba a taɓa Allah. Kowane irin mutum ne, ɗauko mu wanda baya taɓa Allah. Malam matsa abin nan. To shi kenan, shi kenan. Ina fata an gane, kowa yana taɓa Allah subhanahu. Wani yana taɓa Allah wajen iyalansa da zaluntan iyalansa, nan ne kawai baya aikata waɗansu kaba'ir, amma wajen iyalansa da yake treating nasu, yanda yake zama da su, yanda yake mu'amala da su ba kyau. Wani yanda yake mu'amala da 'ya'yansa ba kyau, nan ne point of weaknesses nashi. Wani bashi in ya karɓa bai biya, bai biya, matsalan wani kenan. Wani kuma ka samu shan giya shine matsalan shi kawai. Amma salihin mutum ne, yana riga kowa zuwa masallaci, wallahi giyan nan ne kawai matsala. Wallahi wani akwai alheri, akwai komai, shi dai sa gara ya riƙa sallah a gida, a fito masallacin nan ne fa shi kawai a'a. Amma za ka samu mu'amala komai da makamantansu. Kowa akwai ta inda yake taɓo Allah. Shi yasa za ka ji waɗansu za ka ce a karamakalla a samu addu'a dai insha Allah akwai wata buƙata. Malamai suna cewa yanda ka san mutum yake da wani ɗan kanta a hannu, ɗan kanta ko wani tabo ya ƙi ɓacewa, akwai wani zunubi da ya makale wa mutum, ya buga ya buga ya buga ya buga don ya ga ya bar shi. Amma za ka ga in ya bar shi wata ɗaya wata biyu sai ka ga ya gudu, komai baya yi in ba wannan abun ya makale mai, kaman kaska, kaman kaska yana manne a jikin shi. To Zulaikha cewa dai matan mai martaba ne, tana da girma, tana da daraja, tana da komai. Yusuf kuma yaron gidanta ne, ƙarami ne, kaza kaza. Ta fito ta nemi afuwan Allah da yafiyar Allah in public a gaban kowa, ta yadda girmanta ya zube din akan ta tafi lahira da haƙƙin Annabi Yusuf. Don ta ce Allah baya taɓa ba mai makirci nasara, Allah baya taɓa ba mai zagon ƙasa nasara, Allah baya taɓa ba wa macin amana nasara. In yana gani ya ci nasara a nan, to ya tabbata shirme yayi, kiyama tana jiran shi. Wa anna Allah la yahdi kaidal kha'inin wa ma ubarri'u nafsi inna an-nafsa la'ammaratun bisu'i illa ma rahima rabbi inna rabbi ghafurur rahim. Kuma kamar yadda ta ce din, ba wanda ya fi ƙarfin zuciyansa, tunda ba a rubuta maka cikin, ba a rubuta ka cikin ma'asumai ba, cikin annabawa ma'asumai ko mala'iku ma'asumai, su ne kawai muka sani la ya asuna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. To ka tabbata kawai kana cikin masu kuskure, ka fito ka yadda a zuciyanka kana taɓa Allah, ka nemi yafiyar Allah subhanahu wa ta'ala. Fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffaran. Allah mai yawan karɓan tuban bayinsa ne. To Allah Ubangiji ya yafe mana. In Allah ya gobe za mu ji kuma menene mai martaba ya faɗa a wannan wajen, wane mataki ya ɗauka shi mai martaba a wannan wajen. Ina fata an gane ko? To Allah Ubangiji ya nuna mana. To akwai tambaya kamar haka. Mutum ɗaya ne ya tambayo uku nike ji, ko kuma daban-daban ne. Ya ce assalamu alaikum malam. Malam, zan iya yi wa mahaifina addu'a kamar haka saboda bai da rai? Zan iya masa la ilaha illallahu wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah Allahu akbar, da niyan Allah ya kai ladan kabarin shi. Allah saka malam da alkhairi. To ya yan uwa, abin da ni na sani, abin da na sani shine abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa abin da Allah cewa qur rabbirhamhuma kama rabbayani saghiran. Kace Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'fu anhu wa'afihi, Allahumma ighfirhuma Warhamhuma, Allahumma ighfir lahuma warhamhuma. Allah ka gafarta musu, ka ji kansu ya Allah. Sai dai waɗannan su ne abin da za ka yi ta neman musu na gafara. Allahumma ighfir lahu warhamhu, Allahumma ighfir lahuma warhamhuma. Kamar yadda Allah ce wa qur rabbi irhamhuma kama rabbayani sagira. Wannan shine aya ta zo da kuma abin da hadisi ya tabbatar. Sai kuma in kana so ɗansu ayyukan alkhairi za ka iya musu, kaman ka gina, ka yi sadaka da kuɗi. Duk juma'a idan ka yi sadaka, duk lokacin da ka yi sadaka, ka ce akwai kaso kaza na babana a ciki. In ka ba da ₦1,000 sadaka, to ka ce to babata mahaifiyata tana da 200, babana yana da 200, ni mai kuɗin saura ɗari nawa, shida ko? Ni ina da 200, iyalaina da 'ya'yana duka na haɗa su a 400. Kawai ka ce Allah gashi mahaifiyana da dashiyar, haka za a riƙa yin sadaka ɗin. Amma waɗannan la ilaha illallah alhamdulillah wa la ilaha illallah Allahu akbar, Allah ka ba su, wannan ban san shi ba, wannan ban san shi ba. Ina fata an gane. Waɗancan da yawan neman musu gafara, Allahumma ighfir lahuma warhamhuma, Allahumma ighfir lahuma warhamhuma wa'fu anhuma wa afihima wa akrim nuzulahuma, shine za ka yi ta. Allah ka gafarta musu, ka yi jin kai a gare su. Ban ce wannan ɗin ba a yi ba, bai da kyau ba, ban sani ba, ban sani ba. Wanda na san dai aya ta ambata da wanda ya zo a hadisi, yawaita istighfari. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam a wani hadisi ya ce akwai waɗanda za su tashi a gobe kiyama su ga ladan aikinsu ya fi misali, ya wuce misali, su ce ka ya Allah, ni dai wannan ladan dai na san ba ni na yi shi ba, na san ni ba na tara. Ya ce bistikfari auladikuma lahum lakuma, ya ce sakamakon yawaita nema muku gafara da 'ya'yanku ke muku ne ya baku wannan ladan. Sannan kuma manzo Allah sallallahu alaihi ya nuna cewa idan mutum ya mutu dukkan ayyukansa sun tsaya ko sai guda ɗaya. Ya ce awwaladun salihun yad'u lahu, sai aikin mutumin da ya bar yaro salihi nagartacce yake masa addu'a. Mecece addu'an? Ita ce Allah ka gafarta babana, Allahumma filli. Sannan ya zo a cikin Alkur'ani kuma a rabbana firli wali walidayya walil mu'minina, rabbana firli, Allah ka gafarta mun, wali walidayya da iyayena, wali man dakhala baiti mu'minan walil mu'minati wala tazidi adh-dhalimina illa tabar, rabbi ighfirli wali walidayya walil mu'minina yawma yaqumul hisab. Idan ka je suratu Ibrahim, duka dai ayoyi da suke zuwa kan ayi wa iyaye addu'a yawanci nema musu gafara ne, nema musu gafara ne. Amma Allahu a'lam, wannan ɗin ko in an yi ana basu, Allahu a'lam. Sannan kuma kamar wannan ɗin aiki ne na kai wanda ya dace ka yi wa kanka, domin malamai ta sun yi saɓani, shin mutum yana iya sallah, ya yi karatun Ƙur'ani, ya yi istighfari da hailala iri waɗanda ce Allah ka ba ma iyayena ladan, ko ka yi kyautan wannan ladan ga wani mamaci? Aka ce ayyuka na gangan jiki da kai za ka yi, ka karanta Ƙur'ani, ka yi sallah raka 20, yana zuwa wajensu. Wannan shine Allahu alam. Mai wannan tambaya zai iya tambaya a gaba, a shin idan yayi waɗannan la ilaha illallah wa da la sharika lahu lahul mulku, ana iya ya ce da niyya a ba iyayen shi yana zuwa? Allahu a'lam. Rashin sani na ko ba zai taɓa cewa ba haka ba ne ko babu shi din, sai an ƙara bincike. Na faɗi abin da na sani ne da izinin Allah, da fatan Allah Ubangiji ya mana muwafaka. Bayan haka akwai wani ɗan uwa mara lafiya, yana fama da rashin lafiya mai tsanani, ya turo a nema masa taimako idan akwai halin taimaka ɗin. Ga takardun asibitin duka ya kawo ɗazu, mun duba su ɗaya bayan ɗaya. Yana fama da jinya ne a asibitin ƙashi na Kano, asibitin ƙashi na Kano, ga waɗanda suke da ikon taimakawa. Allah Ubangiji ya bada sa'a. اللهم اعز الاسلام والمسلمين واذل الشرك والمشركين ودمر اعداءنا واعداءك واعداء الدين يا قوي يا عزيز يا رب العالمين ارحم الراحمين. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها انت خير من زكاها انت وليها ومولاها. اللهم حبب الينا الاسلام والايمان وزينه في قلوبنا وكره الينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين. Muna tawassuli da zaman da muka yi a masallaci, muna tawassuli da waɗannan ayoyin da muka karanta, muna tawassuli da azumin da yake bakinmu. Muna roƙon Allah subhanahu ta'ala Ya yaye mana matsalolin ta'addanci da garkuwa da mutane da zubar da jini da kashe rayuka da ta'addancin Boko Haram. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya yaye mana waɗannan bala'an. Ya Allah, mun tuba, ka yafe mana. Allah, ka kalle mu da idon rahama. Allah, ka yaye mana dukkan wata alfasha wanda take janyo fushin Allah, irin shaye-shaye da irin fyaɗe wa ƙananan yara da duk wani barna na liwaɗi da ake yi da maɗigo da ake yi da manya-manyan kaba'irin zunub. Allah, muna roƙonka albarkacin waɗannan ayoyin da muka fassara, albarkacin zama da muka yi a wannan ɗakin naka, albarkacin azumin da yake bakinmu, ya Allah, ka yaye mana wannan bala'in. Allah, ka ɗauke mana shi. Allah, kai ka jarrabe mu da shi, Allah, ka yaye mana shi. Ya Allah, mun yadda mu masu kurakurai ne, mu masu saba maka ne, amma Allah, rahamarka da luɗufinka sun fi yalwa. Allah, ka lulluɓe mu da rahamarka, ka lulluɓe mu da luɗufinka, ya rabbal alamin. Masu aikata irin waɗannan ayyuka, Allah, ka shirye su. Masu aikata ta'addanci su ma, Allah, ka shirye su. In masu shiryuwa ne, ya Allah, bayinka ne, kai kuma muqallibal qulubi ne, bai jujjuya zukata ne a duk lokacin da kaso. Ya Allah, ka taɓa zukatansu ka mai da su mutane na kirki masu tuba zuwa gare ka, ya rabbal alamin. Ka yi amfani da su akan ayyukan alkhairi kamar yadda ka yi amfani da su akan aikata waɗancan ayyukan, ya rabbal alamin, ya arhamar rahimin. Wa sallallahu wa sallim wa barik wa an'im ala abdika wa habibika Muhammad wa ala alihi wa sahbi. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.